Saboda haka manzo Allah ya ce afala akunu abdan shakuran, ashe ba dan zamo bawa mai godiyan Allah ba. To kaga manzon Allah yana godiyan Allah ne, duk ibadan da yake godiyan Allah yake. Ya riga ya isar da duk abin da ake so ya isar. Shine awwalul muslimin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Shine farkon musulmai. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Shine farkon wanda ya bauta ma Allah. Shi yasa duk sunayen manzon Allah Abdullahi shine mafi cika. Shi Muhammad makami ne, shi kuma Abdullahi shine sunan na kamala, amma shi Muhammad makami ne. Ma'ana ya gode ma Allah, ya gode ma Allah, ya bauta ma Allah a dukkanin awalimu, ya bauta ma Allah da dukkanin tasirifi, ya bauta ma Allah da dukkanin nau'in ibada, har sai da Allah ya kira shi da Muhammad. Muhammad, Muhammad ai daga hamdu ne ai, ismul maf'ul ne ai, Muhammad. Amma shi kuma Abdullahi shine sunan kamalan, ma'ana shine cikakken bawan Allah. Wa innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Wannan abdu din shine sunan da manzon Allah ya fi so cikin sunayensa, Abdullahi. Na'am, Abdullahi. To godiyan Allah yasa ya zamo Muhammad, godiyan Allah yasa ya zamo Hamid, godiyan Allah yasa ya zamo Mahmud, godiyan Allah yasa ya zamo Ahmad. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa haza Muhammadun. Allah ne ya bashi suna daga sunayensa saboda ya girmama shi. Allah sunan shi Mahmud, annabi sunansa Muhammad. Saboda haka annabi mai godiyan Allah ne. Akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru, amma a larabci fassarar su ɗaya. Idan ka ce alhamdulillahi na gode ma Allah, ashukuri lillahi ina godiyan Allah. Amma bambancin alhamdu da ashukuru, shi alhamdu a ammu min ashukur, ma'ana alhamda wato godiyan Allah na alhamd ya fi gamewa daga kalman ashukur. Sabila da shi alhamdulillahi godiyan Allah ne akan ni'iman da ta iso gurinka wanda ka gani da ni'iman da bata iso ba, godiyansa a kowane yanayi. Ko musiba ka fada a ciki ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. In alkhairi ka gani ka ce alhamdulillah, idan damuwa ka gani ka ce alhamdulillah. Shi kuma ashukuru godiyan Allah ne na ni'iman da ya iso hannunka, abin da ka karɓa, abin da ka samu, shine wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. An gane ko? Shi godiyan Allah da alhamdu bayi da lokaci, kowane lokaci. Shi sa duk salloli Allah ya ce mu karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, a gode ma Allah. Wannan godiyan kuwa ala kulli halin, in baka da lafiya ne ma ka gode. Allah bayi yin wani abin da da a ce ba daidai yayi ba. In kana cikin talauci ne ma ka gode. A'a, idan kana cikin damuwa ne ka gode. In kana cikin ittirari ne ka gode. Komai godiya. Shi yasa da mu ga tasbihi ma Allah yana daga cikin mafi girman ibada. Tasbihi ma Allah shine Allah yake faɗa mana akan Annabi Yunus, falaula an kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ba dan yana cikin almusabbihin ba. Menene musabbihin? Subhanallahi walhamdulillah. Tasbihi shine tasbihi ibadan mala'iku. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftarun. Suna yin tasbihi safe da yamma ba su gajiyawa. Tasbihi shine addu'an da Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah da shi lokacin da ya ce waj'alli waziran min ahli Harunu akhi ushdud bihi azri wa ashruku kay nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira innaka kunta bina basira. Mu maka tasbihi da yawa, mu gode maka da yawa, kai mai ganin mu ne. Tasbihi shine ibadan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani ma bainas samawati wal ard. Ka ce subhanallahi walhamdulillah suna cika tsakanin sammai da ƙasai.
A wani ruwayan ya ce kalimatani kafifatani ala lisani saqilatani fil mizani habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa da akwai addu'a jami'ul li ashtatil fada'il wanda annabi ya ba masahabiyarsa, ya same ta tana ta.